Makauniya da aljani wa zai zo ya dambata. Taraliya, taraliya, taraliya. Ƙarfin hali ɓarawo da sallama, taraliya sai dai a fantama. Dukiyar wata tsinduma wanda bai sanya taimaka, mai kuɗin da bai so ya tagaza. Taraliya su ne 'yan a ingiza, a ko'ina ƙarfi a girgiza. Rundunar matasa da ba macuta ba.
An haife ni a cikin wani gida mai cike da soyayyar iyaye. 'Yan uwana kowa na sona. Dukkan wanda wata alaƙa ta haɗa ni da shi yana matuƙar yaba halayena. Na tashi da soyayyar wani bawan Allah a rayuwata, wacce ban san lokacin da na fara ta ba. Kwatsam wani lokaci wata ƙaddara ta faɗa min.
Na kasance wani ma'aikaci a wani kamfani wanda kowa yake ƙaunar ya mu'amala da ni, saboda ban dariya da kuma ba wa kowa girmansa, na ƙasa har na sama da ni. A yayin karatuna a cikin wata babbar jami'a, na kasance mutum na farko wanda duka yawancin ɗalibai suke son su yi mu'amala da ni. Rana ta farko da ta zame mun a rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba, ita ce
ranar da aka ɗaura min aure da mijina wanda ban taɓa ganin shi ba, sai ana yi gobe ɗaurin aurena ni da shi. Na gasgata tatsuniya a lokacin da wannan al'amari ya faru, domin shi ne abu na farko da na taɓa ji ya faru a tsakanin gizo da ƙoƙi kuma ya faru a zahiri.
Dr. Hamid Zamzam ya ɗaura min aure da 'yarsa a ranar ɗaurin aurenta, kuma ba tare da ɗaya daga cikinmu ya san hakan za ta faru ba. Haƙiƙa mun zama baƙi a cikin wata sabuwar duniya. Ina cikin ofis ɗina a ranar 10 ga watan 8. Wayata ta yi ƙara, sai na kai kaina inda wayar take, sai na ga Dr. Hamid Zamzam ne yake kirana. Da sauri na ɗau wayar na kara a kunnena.
Taraliya, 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 wajen da duk akwai soyayya, babatun taraliya, in zan yi so.
Salamu alaikum.
Dan ba ni san ayi taraliya.
Sannu da zuwa.
Yauwa sannu. Ina masu gidan?
A suna ciki.
Okay.
Bayan ya zo gidanmu na haɗa ido da shi na fahimci cewa shi ne Fu'ad ɗin da abbanmu yake yawan ba mu misali da shi. Akwai abubuwa da yawa da yake misaltawa da shi in yana ba mu labarin shi. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Abbana ya gayyata wajen bikina ni da Hamza. Ashe ƙaddara ba ta rubuta min zaman aure ni da shi ba. Allah Ubangiji ya ji ƙan Hamza.
Wato Fu'ad, abin da zan ce mu zo mu yi wannan magana da kai shine wani abu ne ya faru da kuma already na riga na yanke hukunci. Na zama ke haƙuri. Shi Allah yawa shi wanda zaki aura rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
كل نفس
Sakamakon hatsarin mota da ya yi.
ذائقة الموت.
Ni kuma gaskiya na riga na yanke shawara, kai za ka aure ta.
Taraliya.
Naga taraliya yau ido sun sha kallo.
Misalin ƙarfe 3 na rana aka sanar da ni cewa motar ango ta yi haɗari, kuma Ubangiji Allah ya musu rasuwa tare da shi da abokanansa guda uku. A wannan lokaci gidan ya rikiɗe da kuka. Haƙiƙa na ji tausayin Najma a wannan lokaci saboda yadda take son Hamza.
Baka zama mutum na farko da na fara rayuwa da shi ba, amma ina so ka zama mutum na ƙarshe da zan ƙare rayuwana da shi.
Allah sarki Najma, Allah ne kawai ke iya haɗa mutum da mutum. Idan na duba ɗan ƙanƙanin lokacin da muka ɗauka da haɗuwa, sai in riƙa jin a raina dama akan iya samun shaƙuwa irin wannan.
Na gode jagorana, ina son ka aminta da ni fiye da amintar da uba yake wa ‘yarsa wacce ya fi so ƙwara ɗaya.
Amintacciya ta ce ki tun daga ranar farko. Sabida amintar da na yi da ke, shi yasa ko sau ɗaya ban taɓa jin ɗar akan irin soyayyar da ke cewa kina min ba.
A duk lokacin da na tuna aurena ya kusa, sai in ji damuwa ta turnuƙe ni, amma da zarar na tuna cewa kai ne mijin, sai in ji na ƙosa wannan ranar ta yi ta wuce domin in gan ni a ɗakinka.
Allah sarki, jikina yana bani za mu kafa tarihi. Tarihi irin wanda dukkan wasu masoyan duniya suke son kafawa.
Na saba da iyayena, saboda ina jin irin family na ba su da yawa, amma ina ji a zuciyana za mu sake haɗa wani family irin wannan.
Na san za ki damu, musamman yadda muke da nisa da inda nake da inda iyayenki suke. Amma na san idan ina kusa da ke, ba ki buƙatar komai a tare da ke.
Jagorana, ina son ka sani ba a taɓa wata mace a doron duniya wacce take son ka kamar yadda nake son ka ba.
Ku ne kishi, za a taɓa abin ba?
Jagorana, ban da wani burin da ya wuce in ga na samu license ɗin da zan maka hidima.
Hidima fa kika ce, wace irin hidima kenan?
Yes, kamar tashin ka zuwa sallar asuba, shirya maka breakfast a lokacin karyawanka. In yi maka rakiya yayin tafiyarka aiki, sannan kafin ka dawo in maka daɗaɗɗen abinci da za ka ci. Yi maka kyakkyawar kwalliyar da za ta hana idonka ganin kowace mace.
Allah sarki, wallahi Najma bancin ni jarumi ne, da na zub da hawaye. Rabon da na sami irin waɗannan abubuwan da kike faɗi tun lokacin da nake rayuwa da ummana. Ita kaɗai ne take tashi na sallar asuba. Kafin na dawo, ta ce min ga ruwan zafi kai wanka. Ina dawowa za ta ce ka sa uniform. Bayan na sanya su, za ta ce ka ci abinci. Za ta raka ni har inda za a ɗauke ni a tafi da ni makaranta. Ki sani cewa kafin lokacin dawowa na makarantar yayi, ta riga ta gama shirya abinci. Ina dawowa gida watsa ruwa kawai zan yi, sai ta bani abinci. Allah sarki.
Da Allah zai bani dama domin na buɗe maka zuciyana ka ga irin son da nake maka, da na buɗe maka ka gani. Wataƙila ka ji tausayina yadda ba za ka ƙara kallon wata mace a matsayin mace ba, in dai har ka kalle ni.
Allah sarki Najma, zuciyarki ba a buɗe take ba, amma kullum alƙalman rubutuna suna rubuta min abubuwan da suke cikin zuciyarki akan takardar da nake kallo da sunan fuskarki. Ba zan taɓa gushewa da daina son ki ba. Addu'ar da kike yi kuma, da zan iya hana idona ganin wata ƴa mace, tabbas da na aikata hakan, amma ki sa a ranki, duk lokacin da zan ga ƴa mace, ina musu wani kallo ne, amma ba na mace wadda zan iya jin ina son ta ko wani abu ba. Are you happy?
Na ji, ni dai burina ka ji tausayin nawa.
Kai haƙuri. Najma, Najma ta. Hajiya. Ku yi haƙuri. Na yanke ma hukuncin wanda bai kamata ba da irin wannan. Kai haƙuri. Najma ta. To ki min dariya mana. Ki hajiya. Ki haƙuri. Saboda tarbiyyar ka na sani. Kisa na yanke wannan hukunci. Kuma na yanke hukuncin nan ne ba dan na cutar da ku ba ko dan na muku wani abu ba. Ina ganin wannan shine right abu da ya kamata na yi. Wanda san za ka riƙe min ita amana, kamar da ni ma na riƙe ka amana. So da hankalinta da na sani, da hankali. Shi kuma hajiya mace ne mai tarbiyya, na san shi.
A duk a cikin ɗalibai na ban na jima ban ga yaro mai tarbiyya wani yaron ba. Gashi Allah ka riƙe mai ta amana. Da haƙuri kuma duk wani abin ƙaddara da zai faru a rayuwarsa. Ba baki dariya ba. Kunya take ji?
Allah ya kai ku lafiya. Allah ya tsara hanya.
Taraliya, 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 taraliya.
To idan kun manta Umar, bari in tuna muku waye Umar. Umar shine mutumin da ya silar fita daga cikin ƙangin da muke ciki. Shine mutumin da ya sanadiyyar da muka fita daga cikin baƙin talaucin da muke ciki. Ko shekara ɗaya bai yi da mutuwa ba, amma har kun manta da shi. Kuna ta sha'aninku.
Kwantar da hankalinka, Stanley. Mu ma muna jin raɗaɗin mutuwar nan. Abin yana damun mu. Umar abokinmu ne. Amma a duk lokacin da aka fara irin waɗannan maganganun, sai in ji gaba ɗaya jikina ya mutu.
Kuma ka sani, raɗaɗin Umar zai kasance a cikin zuciyoyinmu har zuwa ranar da za mu ziyarci shi ma inda ya ziyarta.
To tunda babu Umar yanzu, ya za mu ci gaba da rayuwar mu kenan?
Abin da za mu yi shine duk wani plans da Umar ya tsara za mu aiwatar da shi. To shi ne ya kamata a ce mun tabbatar da shi. Mun ƙarasa sa. Kaga ko ba komai mun cika mai burinsa. Wannan ma ƙauna ce.
Guys, ku sani, without Umar we are all lost. Kuma ba za mu taɓa iya unlocking plans ɗin shi ba.
Me ka fahimta daga maganar sa shi?
Ni a tunanina tun da Umar baya nan, gaba ɗaya mu faɗuwa za mu yi, kuma ba za mu taɓa yin nasara ba.
I have never ever seen a woman who delivered a success or failure.
Ƙarfin hali ɓarawo da sallama, taraliya sai dai a fantama dukiyar wata tsinduma.
It is always a boy or a girl.
Mai kuɗin da bai so ya tagaza.
Kai Ali, ina so ka sani, nasara ko faɗuwa ƙaddarar tana hannu.
Kai da Allah, who do you think you are? Za ka shigo wa mutane cikin gida. Me kake so ka faɗa? Ba mu gane inda ka dosa ba.
Sunana Striker.
Kwantar da hankalinka. Shi kaɗai muka gani yanzu a ciki. Ba mu san shi kaɗai ɗin ba ne yanzu ko kuma yana da 'yan uwa a waje ba shi kaɗai ba ne. Ka bari mu san ko waye shi.
In zan yi so zan yo don Allah, don ba ni san ayi min taraliya.
Me ya kawo ka gidan nan?
Taraliya.
Me kuma kake buƙata?
Very good question. Wato kai abin da ya kawo ni kake so ka sani ba tare da sanin ko ni waye ba. Sunana Striker.
To waye damu da sanin sunanka, Striker? Waye tambaye ka sunanka?
Na zo ne ina so ku bani haɗin kai domin mu executing wasu operations.
Kaga malam, da Allah ka gaya mana abin da ya kawo ka, mu ba wani surutu za ka mana.
Me kake tunanin za mu samu daga gare ka in har muka yarda da kai?
Zan ba ku ƙwaƙwalwa wanda za ta yi tunani irin na master planner, ko in ce muku Umar.
Na yi dakon soyayyarka tun daga lokacin da na zo ofis ɗin nan. Halaccin da ka yi min shi ne ya sa na saba da kai fiye da kowa.
Daga ganin yanayinki,
Alamu sun nuna cewa ba mutuncinki ba ne.
Har ga Allah ka burge ni, kuma a shirye nake da na baka lokaci na.
Ita dama da kike gani a rayuwa sau ɗaya take zuwa tak, sai mai tsananin rabo take zuwa sau biyu.
Shine next target ɗinmu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba.
Ki bar mu da mu da police za mu handling case nan, kin ji?
Tsaya! Ko ka gudu sai mun kama ka, wait! Zan ba ku ƙwaƙwalwa wanda za ta yi tunani irin na master planner.
Ina son ka sani, ba a taɓa wata mace a doron duniya wacce take son ka kamar yadda nake son ka ba.
Dama ɗaya nake so ki bani, in zama hadiminki.
Eh to Umma, ni ba wata shawara da na yanke, dama cewa ne in zo na same ki, duk abin da kika faɗa Umma shi zan yi.
Ya aka yi ka san wannan lambar ɗakin nawa?
Eh to, magana ta gaskiya dai baba, ni ɓarawo ne.
Taraliya, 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 wajen da duk akwai soyayya, babatin taraliya.
Taraliya, talgen makauniya, da aljani wa zai zo ya dambata. Taraliya, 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 taraliya. Ƙarfin hali ɓarawo da sallama, taraliya sai dai a fantama. Dukiyar wata tsinduma, wanda bai sanya taimaka. Mai kuɗin da bai so ya tagaza, taraliya su ne 'yan a ingiza. A ko'ina ƙarfi a girgiza, rundunar matasa da ba macota ba. Taraliya,